Shin wai da gaske ne harshen Hausa ya zama harshen ƙasa a ƙasar Nijar? Tun bayan taron da aka yi dai a ƙasar Nijar, wanda aka ce wannan taron shine zai bayyana makoman ƙasar Nijar a idon duniya da kuma Nijar ɗin baki ɗayanta. Wannan taron ne aka ce zai sauya Nijar, zai sauya taswirar Nijar da ma mutanen Nijar baki ɗaya. Taron da aka ce shine zai bayyana makoman Nijar bayan da aka gama shi. To a bayan wannan taron da aka yi ne gwamnatocin Nijar da kuma mashawartan da gwamnatin Nijar ta tattaro daga yankuna daban-daban na ƙasar Nijar da sarakan gargajiya da wanda suka san abubuwa da mutane manya-manya daidai yankuna na ƙasar Nijar suka yanke shawarar cewa ya kamata mu bar yaren Faransai mu koma yare namu na ƙasa, mu ɗauki yare ɗaya a cikin ƙasar mu. To ganin cewa yarukan da muke da su manya-manya a cikin ƙasar mu ba su wuce guda huɗu ko guda uku ba wanda za a ce manya-manya ne har su zama harsuna na ƙasa, shine aka zaɓi Hausa ko kuma Zabarmanci, wanne za a ɗauka daga ciki. To kuma aka yi dubi da cewa mutane mafi yawa yaren da suka fi ji shine harshen Hausa, aka saka yaren Hausa a matsayin yaren ƙasa. A wannan lokacin dai wannan saka yare ya kawo cece kuce a tsakanin 'yan Nijar, musamman ma wasu ƙabilu da suke ganin cewa wai an ware ƙabilar su ce ba a zaɓe ta ba a matsayin yaren ƙasa, musamman ma Zabarmawa. To sai dai tun bayan wannan dokar da aka saka ta mai da cewa Hausa shine yaren ƙasa, shin wannan aibin yana aiki ko kuma dai kawai faɗa ne aka yi, ko kuma mutanen da suka ce ba su yarda da cewa wannan yaren ya zama yaren ƙasa ba shine maganar su ta yi tasiri har yanzu ba a ƙaddamar da harshen Hausa matsayin yaren ƙasa ba? Gwamnatin Nijar ta bayyana cewa yaren Hausa ya zama yaren ƙasa a Nijar. To sai dai daga baya baya abubuwan da gwamnatin duka ta faɗa ba wanda aka aiwatar har yanzu. Gwamnatin Nijar ta bayyana sanarwar cewa duk wani shugaba ko kuma wani wanda zai fito ya yi taro a ƙasar Nijar wanda zai bayyana jawabinsa, to zai yi magana ne da harshen Hausa, ko a RTN ne ko a wace tasha ce ta ƙasar Nijar ko a wani taro ne zai yi jawabi, to zai yi jawabi ne da harshen Hausa. Wasu sauran yarukan in suna da wakilansa a wannan yankin, su kuma su ma sai su yi musu bayani, amma in general da harshen Hausa za a yi magana. Kuma harshen Turanci da harshen Faransanci ya zama harshe ne na gwamnati, kuma an ce ko da za a koyar a makarantu da yawa, za a koya wa yara makaranta da harshen su na gida. To amma fa har yanzu wannan abun har yanzu babu shi, domin ko yanzu haka in kana tallan Télé Sahel zaka ga za a yi ma a kai har gobe ba a yi magana ta da harshen Hausa na awa 2 ba. In dai ba ka tire aka yi akwai wani program da ake so a yi ban harshen Hausa, to babu wani yare da za a yi magana da shi illa Faransanci. Shin hakan yana nuna cewa gwamnatin Nijar dama kawai ta faɗa ne, bata kaddamar da cewa bata ɗauki wannan dokar ta cewa gwamnati, shugabannin al'umma da kuma ma'aikata da kuma hukumomi dole ne sai sun yi amfani da harshen Hausa a bayanansu da kuma wasu abubuwan su? Sai gashi a Télé Sahel wacce ya ce wanda ya kamata ita ce ya kamata a ce a farko farko ta saka yaren Hausa a cikin yare na ɗaya wanda za ta wuni tana magana da shi, ba kamar Faransai ba, ko kuma ta yi magana da dukkan harsunan gida ma a yini guda ba ta yi magana da Faransai ba. Sai gashi kuma abun ya zo ya saba haka. Yanzu haka sai ka wuni ma baka ma ji wani yare ba na awa 1 ko na awa 2 in ba Faransanci ba a Télé Sahel ta Nijar. Shin menene dalilin da ya kawo haka? Su ma'aikatan ne ba su ɗauki magana da shugaban ƙasa ya musu ba, ko kuma shugaban ƙasar ne bai ɗauki abin da gaske ba? Wannan abin shi zamu duba kuma mu ga a ina ne matsalar take, sannan kuma wani irin cikas ne wai saka yaren Faransanci ma ya mana a ƙasar mu, sannan wani irin alfanu za mu samu idan muka canja yaren mu na gida ya koma shine yaren mu na ƙasa. Sannan kuma mutanen mu da suke cewa wai an saka wani yare an bar nasu, shin suna nufin cewa kware yaren Faransanci da yaren da kake ji a ƙasar ka kake ji nake ji wa'ancan suke ji kenan, da a saka shi kwara a saka wani yaren da ya zo daga wata ƙasa wanda ma mulkin mallaka yake maka, ya bautar da iyayenka da kakanninka, amma kuma kana ga kwara wannan yaren da shi da a canza yare na gida wanda kuke magana da shi, kai kana jin shi, dan uwanka yana ji, kowa yana jin shi a Nijar? Dan in aka ce harshen Hausa ya fi ƙarfin a ce kaso 50 ne ko kaso 40 ko kaso 60 suke jin Hausa a ƙasar Nijar. Kaso 99 na 'yan Nijar suna jin harshen Hausa, kaso 1 ne kawai ba sa ji. Ko da ake cewa kaso 80 70 ɗin nan duk ba gaskiya ba ne, kwange ne ake, kuma surkulle ne na wasu mutane da ba sa so mu ci gaba a ƙasashen mu na Afirka. Bari mu fara da matsalolin da Faransai ya ja mana a ƙasar mu ta Nijar. Wato Faransai dai ba wani yare ba ne na musamman da za a ce in ka koye shi ka za ka je kai wasu abubuwa, musamman ma a wasu manyan ƙasashe irin su America, su sauransu, China. Kwara ma China tana ba da dama ka je kai karatu, amma ko karatu za ka yi applying a wata ƙasa ta waje, dole ka ya zama dole ka iya turancin Ingilishi ko kuma ka iya yaren waccan ƙasar da zaka tafi ƙasar yin karatu can. To in ba Faransa zaka je ko wasu ƙasashe da suke magana da Faransanci ba, ba wani abu da zaka samu ka yi na rayuwa. Kuma in kuka duba yanzu, kaso 90 na media a duniyan nan da abubuwan da ake koyarwa da injinan da suke zawa gaba ɗaya, in ba ƙasar ku an san cewa Faransai kuke ba, ba a liƙa mishi ma wata sticker da za ta nuna cewa bayani da Faransanci, kawai da Turanci ne za a yi mishi. So kun ga Faransai yana nuna cewa Faransai ba yare bane ma na gaba gaba a manyan yarukan da mutum zai ɗauka ya ce ya dogara da shi a matsayin yaren da zai ci gaba da shi. Su kansu 'yan Faransa da suke karatu suna karatun Turanci, yanda in kaga wanda yake jin Faransai a Faransa, to zaka same shi yana jin Turanci domin ya je wasu sauran ƙasashe ya mu'amala da mutane ko da baya jin yaren su. Turanci shine na ɗaya. To sai gashi mu a Nijar ba ma koyon Turancin, Faransai kawai muke koya, kuma mun yadda yaren mu na gida, kuma wannan Faransan ba amfani yake mana ba. Shi yasa za ga 'yan bokon mu sun yi karatu amma ba su da wayewa da yawa akan wasu abubuwan, kawai sai dai su ɗauki girman kai su saka wa kansu, ba wani karatun suka yi na kirki ba. Kuma za ga mutum ya yi karatu amma karatun ya ƙi masa amfani. Wannan babbar matsala ta ɗaya kenan. Matsala ta biyu kuma, in ka duba tun daga farkon karatun da za ka yi har zuwa lokacin da za ka samu bac, duk wannan shekarun da za Zaka ɓata kana karatu, kusan kana koyon yaren Faransanci ne, sai lokacin da ka je jami'a ne zaka koyi wani abu wanda zaka ce ka iya shi, za a ɗauke ka aiki a matsayin ka. Duk da cewa in kana da brevet ko kana da bac zaka iya samun wasu ayyuka a ƙasar Nijar, amma alfanun su shine ka iya yaren Faransai, kuma ka iya karatu, ka iya rubutawa, kuma ka san dukkan mafi yawancin ofisoshin da ake amfani da su a Nijar, wanda suke kwamfutoci ne da sauran wasu ma'aikatu da wasu injina, duka ana yin amfani da su ne da Faransai. Wannan shine dalilin da yasa za ka ga in kana da brevet ko kana da bac zaka samu aiki, amma ba za a ɗauke ka ba ne a matsayin wani wanda ya iya wani aiki ba. A kawai za a ɗauke ka ne saboda ka iya karatu, ka iya rubutu, kuma in ka ga wani abu zaka karanta, kuma in an kawo abu zaka rubuta. Shine dalilin da yake sa ana iya maka wannan. Amma a zahirin gaskiya, duk wannan shekarun da ka ɗauka kana ɓata lokacinka a banza kana karatun wannan, kana koyan yaren Faransanci ne, daɗin ɗaya zaka ɗan koyi wani lissafi da wani abu ne. Amma shi kuma wani abu ne wanda ko da baka iya Faransai ba ma, yanzu mutane da yawa ne ma wanda ba su je makaranta ba, ba su iya Faransai ba, sun san lambobi kuma sun san lissafi. So duk wannan shekarun da mutane da yara suke ɓatawa tun daga farko, za ga yaro ya shiga makaranta ana koya mishi abu, amma ya ganewa saboda ba da yaren shi ake. Alhalin ƙasashen Turai, duba da Germany da Faransa da Italy, duka iyakarsu guda ɗaya ne, amma ba wanda yake Faransanci a cikin wannan yare, wannan ƙasashen duk. Germany tana iyaka da Faransa, yarenta take yi. Italy tana iyaka da Faransa, yarenta take. Sauran ƙasashe duka da suke iyaka da Faransa, banda su Switzerland wanda dama Faransa ce ta kasu, so su ne kawai suke magana da Faransanci. Amma duka sauran wannan yankunan na Turai, kowanne yana magana da yaren shi ne na kanshi, sai ya koyi kuma yaren Turanci a matsayin second language, yaro na biyu kenan, wanda zai amfani da shi don mu'amala da mutane a duniya internationally. Mu kuma a Nijar gaba ɗaya dama yaran da zaka zo ka koya kawai Faransai ne, ko Turancin ma ban bashi ƙarfi ba, bari mu koye shi ma mu koyi mu'amala da mutane, ganin cewa shine yare na ɗaya a duniya wanda zaka koye shi ka je ko ina zaka samu masu jin shi. Mu sai dai Faransan wannan yan bokon mu shine za su je su koya, su je su dawo, ba su iya komai ba, ba abin da suka koya banda Faransanci da kuma iya ɗan rubutun wannan da sunan abubuwa da ka iya riƙewa da Faransai. Kawai shine zaka zo gida kana zancen kayi boko, kana da brevet, kana da bac, amma babu wani aiki da ka iya. Zaka ga mutumin da bai taba zuwa makaranta ba ma, kai da shi gaba ɗaya kusan kwakwalwar ku ɗaya ce, ba wani bambanci. Kawai abin da ka fi shi, ka fi shi sanin ya ake zama a école, ya ake rubutu, ya ake, kawai shine abin da zaka gwada mishi. Amma duk wasu sauran abubuwa na rayuwa da kuma abin da zai kawo mishi ci gaba, ya fi ka sanin shi, saboda dama da aka ɗauke ka ba wani abu da aka koya maka sai wannan yaran. Kamar kai ne a ɗauke ka a kai ka wata ƙasa, baka iya harshen Hausa ba, a koya maka harshen Hausa na tsawon shekaru, sai ka gama wannan shekarun a ce kuma zaka je makaranta kai karatu. Shin wannan abin da aka koya maka kawai yaren ne ka iya? Kuma wata ma yaren ba lalle ka ɗauke shi ba, saboda inda kake ba magana ake da shi sosai ba. Wata yanzu in ka ɗauka cikin yankuna na gabacin Nijar, musamman yankunan su Difa, Zandar, Agadas da Tawa da sauran yankuna, a Yamai ne kawai aka ba Faransanci ƙarfi. Duk wannan sauran yankunan in ka ɗauki mutanen su, kaso 80 duka ba wanda yake jin Faransai. Ko da ɗan boko ne ma zai ɓata lokacin shi amma bai iya Faransai ba, sai dai ya tsintsinci wasu kalmomi ɗaiɗai wanda in ya ji an faɗa ya ce kaza ake nufi. Kawai gashi nan dai mutum ya ɓata lokacin sa, shi ba karatun ba, shi ba nan ɗin ba. So wannan yana ɗaya daga cikin babbar matsalar da Faransai ya kawo mana ƙasar mu ta Nijar. Da Faransai kwara mutum ya ɗauki Turancin Ingilishi ma, ka fi samun ci gaba sosai, kuma ka fi samun wayewa a ɓangaren fasaha da ci gaba da wasu abubuwa an ka koyi Turanci. Shi yasa za ku ga duk ƙasashen da suke jin Turanci da namu ba ɗaya ba ne, wayewar matasan mu babu da nasu ba ɗaya ba ne, saboda yanayin karatun su yana ba su dama su san abubuwa da yawa. Dama Turanci yana ɗaya daga cikin yaren da yake da ci gaba a duniya. To kun ga wannan shine bambancin mu da sauran ƙasashen mu. Amma kuka dubi makwabtan ƙasashen mu irin su Mali, Burkina Faso da Chad, duka za ku duba ku ga kusan mu da su duka ɗaya ne. Dan ma yanzu suna ƙoƙarin su gyara. Kuma Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso ya ɗauki mataki kwakwara akan harsunansa na gida ya su ga cewa sun kauda su. Kuma babban mulkin mallaka da za a yi maka dama bai fi a tar da yaren ka ba a kauda maka shi a ƙasar ka, kuma a ce an fidda maka shi, an kama maka wani yare wanda babu shi ma a ƙasar sai ka koye shi. Sai kuma mutanen da suke cewa wai an saka yaren Hausa an bar yaren su. To su Zabarmawa da sauran kabilu da suke cewa wasu sun ce an bar yaren su, dukan munan da muke magana da harshen Hausa ba wai dan muna Hausawa ba ne, kowanne Hausa ya ji, kuma muna da yaren mu namu na kanmu. Amma saboda son da muke ƙasar mu ta ci gaba shi yasa muka ce mi ba a ce wani kar kai yaren ka ba. Amma tunda ake a duniya ba a taba saka yare biyu a matsayin yaren official language ba. Official yana nufin guda ɗaya wanda in an yi magana da shi kowa zai ji. Ba a hana ka kai yaren ka ba, kuma ba a ce kara koyar da yaren ka a makaranta ba, ba a ce in ka je gida ka kai magana da yaran ka da yaran ka ba. Kuma hakan ba zai sa yaren ka ya bata ba. In ka ga ya bata, kai ne ka saka kanka, kuma kai ne baka ba yaran ka muhimmanci ba har ya bata. Amma wai sai ga mutane an zo an saka yare, an ce yaren ƙasa ne wanda za a yi karatu da shi. Kana jin yaren nan, kana magana da shi, ɗanka yana magana da shi, ɗan uwanka yana magana da shi, in ka je kasuwa da shi kake ciniki, in ka fita yawo da shi kake magana. Duk inda ka je harshen Hausa ya taimake ka a ƙasar Nijar, ko kai wane ne, harshen Hausa ya taimake ka. Amma kuma wai an ce za a saka harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa, sai kuma ka zo kana kushewa, kana cewa wai bai cancanta a saka harshen Hausa ba saboda harshen Hausa in aka sa shi zai mamaye sauran yare. To idan ya mamaye har sauran yaren, menene a ciki? Menene a ciki in ya mamaye sauran yare? Kai kana da yaren ka, ga yaren da ya zo yake maka amfani. Shin ba sunan kabila ba ne? Kai dan kabila kaza ne. Yanzu kuka tafi ƙasashen Larabawa, duka wannan sauran Larabawan kowa na da kabilarsa, amma yaren su Larabci ne. So wannan yana Nuna cewa kabilar su ta mutu kenan. Dan Allah 'yan Nijar, mu farka, mu gane menene ci gaba, menene rashin ci gaba, mu daina wannan abubuwan da muke yi. Allah ya sa mu dace, ana ka kawo ƙasar mu ci gaba mai ɗorewa. Yi mana subscribe da like domin samun ci gaban bidiyoyi irin wa'annan. Mun gode sosai.